Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ji wasu abubuwa da suke yawo akan filin da aka ce na 'yan Bahin ne a da, wanda yanzu alhamdulillahi ya zama filin makaranta. Su waɗanda suka je suna magana, a gaskiyar magana ba su ma san tarihin wajen ba. Amma kuma sai a ɗan gaya musu ɗan kaɗan. Wannan guri da aka ba da shi shekara 80, shekara 80 da aka ba da wannan waje, babu abin da suka yi a wajen, ko tubali ɗaya ba su ɗora ba. Kuma na ga yaƙi na nema ya ci mu a Fage. Yaƙi ya ci mu a masallacin Juma'a na Fage, kowa ya gani, rabin masallaci yana nema ya zama na Inyamurai, shine masallaci na biyu a birnin Kano. Amma mutum ya je masallacin ya ga zai tausaya wa masallacin, su waye suka mamaye masallacin, musulmi ne ko Ibo? Wannan guri da nake tafsiri wanda Halifa Isiyaka Rabi'u a jagorancin baban kowa da mahaifina, Allah ya ji kansu ya musu gafara su ukun, suka sa ni zauna a gurin da ci gaba da yin karatu shekara 40 da wani abu. Kowa zai ga kamar shekara 2 na koma ƙofar makarantar mahaifiyata, a can nake yin tafsirin Alƙur'ani. Me yasa na koma? Labari na ji cewa ana so a sai da wajen. To na yi tsammanin gurin na wani mutum guda ne, ashe ba na mutum ɗaya ba ne, waje ne na kowa ya zo ya ci arziki. Ina da takarda wadda na ba gwamna, mutum 137 ne suka mutu a wajen. Kowa cin arziki ya zo ya tafi abinsa. To da yake su waɗanda suke magana na gansu a cikin wayar hannu ba 'yan Fage ba ne. Na biyu ba 'yan birni ba ne. Lokacin da duk suka zo nan kafin ba a ma haife su ba. Idan suna so su tabbatar da wai dattijon unguwa, su zo da mai unguwar wurin su nuna gurinsu. To sai na ga ya kamata kada in bari yaƙi ya ci mu. Yaƙi ya ci mu a Fage, masallacin Juma'a ya zama rabinsu na Inyamurai, kuma za a ƙara ba su. Shi sa ma na ce na fita daga kwamiti ɗin da Sarki Ado, Allah ya ji kansa, ya naɗa ni. To da na nema gurin mai girma Abba, to Abba yana zuwa gurin tun yana ɗan rakiya. Ya rako mai girma Kwankwaso, ya rako mai girma Malam Ibrahim Shekarau, Kabiru Gaya ya zo gurin, mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya zo wajen, kuma gurin Janar Buhari, Janar Babangida, a nan sama duk nan suke zama gurin tafsirin idan suna hutu, sun zo da azumi ƙarƙashin jagorancin baban kowa. To sai na ga ya kamata in nemi wajen. Da farko gurin Janaral Buhari na rubuta takarda na ba Janaral Buhari, na ce roƙi Ganduje idan ya zo ya bani gurin nan zan gina makaranta. Sai Janar Buhari ya ce, "A, ai wannan sadakatu jariya ne, sai mu tare mu gina maka gaba ɗaya." Kuma Ganduje ya zo, Janar Buhari ya kira wasu kof, shine Ambassador Kazaure, yana nan da ransa, Allah ya ƙara masa lafiya. Ambassador Kazaure ya ce idan Ganduje ya zo ka shigo, zan masa magana filin nan mu ba malam ya gina makaranta maimakon wannan zama da ake na barkatai. Ganduje ya zo, Allah bai kaddara Ganduje kuma zai ci gaba a mulki ba. Allah ya kawo Malam Abba. Malam Abba da ya zo, Malam Abba da shi muke saukar karatu duk shekara. Har a masallacin Murtala in an duba lokacin da mai girma Kwankwaso yake zuwa, Malam Abba yana zaune a ƙasa ya rako mai girma Kwankwaso. Na ce yau Allah ya baka Kano. Ga takarda, ina roƙon alfarma a bani guri. Ya aiko MD na KNUPDA wanda yanzu kwamishina ne, ya ce gwamna ya baka waje, ga takardar. Wannan ita ce original ɗin takarda wanda mai girma gwamna ya bani wannan guri yana matsayin shi ne kwamishina na ƙasa. Ga takardar. Ranar 15 ga watan 2 2024 na karɓi wannan takarda. A'a, ina karɓa sai na ce to ai sai in garzaya kuma KNUPDA. To sai na je KNUPDA kuma sai na biya kuɗi, ga receipt.
Na biya kuɗi, ina neman izinin gini, ina neman izini a bani ginin in gina makaranta Tijjani Bala Kalarawi Girls Secondary School. Ga takarda, ga takarda ta KNUPDA, ga takarda. KNUPDA suka je suka bincika duka, suka ga aiko lalle guri nawa ne. Waɗancan Kwankwaso ma ya soke abin nan ɗin certificate ɗinsu tuntuni, ba su da ita. KNUPDA suka bani approval. Ga approval da KNUPDA suka bani domin in je in ci gaba da yin gini. To ana cikin wannan, wani inyamuri ta hannun Bahaushe ana ta talla, akwai lauyoyinsu suna ta yawo da hankalin suna karɓar kuɗinsu. Sai inyamuri ta hannun Bahaushe zai sai wuri. Sai aka gaya wa inyamuri cewa to ana tafsiri a wajen. Wannan ma KNUPDA ne suka bani tsarin kuma abin da zan yi idan na tashi yin gini, sun gama min komai da komai. To wannan shine plan ɗin ginin wanda na rubuta kuma KNUPDA ta ba da approval. Duk wanda zai duba ya gani zai ga ga filin kuma ga approval na wannan fili, ga sitamfi na KNUPDA. Wannan kamar gwamna ne ya yi, ba gwamna ne ma yi da kansa. To waɗannan mutane sai suka, inyamuri ya zo zai sai wuri ta hannun lauyoyi. Inyamuri da ya zo sai aka gaya masa wani shek yana karatu a gurin shekara 40, ya ce ba zai ba da kuɗi ba kafin alƙalami sai an cire rumfar da ake wannan tafsirin shekara 40. To akwai wani bawan Allah nan makoci ne, yana talla tsire a nan filin, yana sai da nama. Wani mahauci ne yana talla tsire a wurin, na san lokacin yana talla tsire a wajen. Sai ya ce shi zai cire wannan rumfar. To shi ya je ya cire wannan rumfar da nake tafsiri, ya zo da katakon da ƙarafan ƙofar gidansa yana neman wanda zai saya, mutane ma suka ƙi siya. Saboda haka wannan inyamuri ya ce a tunda an cire rumfar shek, to shi kenan zai ba da kuɗi. Ya ba da kuɗi wajen miliyan 300. A tambayi mutanen gurin su dubi girman Allah, sun sai da wajen sun fara rabon kuɗi kafin KNUPDA su je su rushe wannan kewayen da suka yi. To babu inda ba su je ba, suka tara 'yan jaridu, masu gidajen rediyo, suka tara suna ta maganganu. To na ga masoya da yawa sun shigo, kuma ƙila akwai masu hasada, ƙila akwai maƙiya. To sai na ya kamata in ɗauko nawa shaidar, su ma su ɗauko nasu. Ba a yi wa gwamna ƙarya, tunda sun ce na ce gwamna ya ban. Kai, wannan babban zunubi ne idan mutum ya wa gwamna ƙarya. Wanda kuma gwamna ya ba da gurinsa, shi kuma ya ce bai yarda ba, to zunubinsa babban zunubi ne, ƙaton zunubi, baƙi ƙirin ma zunubi. Sai ko ya tuba ba za a yafe masa ba. Ba su da wayo, ba su da hikima, su mazauna wannan waje har suka bari lokaci ya riga ya tafi ya bar su, kuma ba 'yan fage ba ne, kuma ba 'yan birni ba ne. Waɗansu ma da suka karɓi kuɗin an zo rabo tuni sun kama hanya sun koma garuruwansu. Na addu'a wannan guri za mu gina shi in Allah yadda, za mu yi Girls Secondary School, yanzu ma science ne secondary school, da makarantar matan aure, da tahfizul Qur'an, da gurin taro, da gurin maulidin manzon Allah, da gurin yin tafsirin Alƙur'ani. Amma ina tabbatar wa mutane makarantar mahaifiyata da makarantar mahaifina sun fi wannan gurin. Ina gwamna godiya,